Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kama naman da ke nan ƙasa da gwiwata, wani curin nama da ke ƙasa da gwiwa sama da ƙauri, yace nan ne ya kamata tufafin mummuni ya tsaya. Yace in ba nan ba sai ƙara kamu ɗaya daga ƙasan shi, yace ko kuma nan, yace in ba nan ba sai ƙara kamu ɗaya ƙasa da shi, sai yace sai kuma nan dab da daidai idan sawu, sai ce bai halatta ba tufafi yayi ƙasa da nan. Fala haqqa lil izari fil ka'baini, bai dace ba tufafi ya hau kan idan sawu, lalle ya zanto sama da idan sawu. Ma'ana ga wannan naman nan gurin nan idan ka bar gwiwa ta kafa nan gurin, sai ce ko nan, sai ce ko kuma nan, nan gurin ga idan sawu, sai ce tufafi ba yadda haƙƙin ya hau nan, ballantana ya sauka nan gurin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma wannan Imam Bukhari ya ruwaito shi, ka Imam Tirmidhi kai da Imam Nasa'i duk suka ruwaito shi. To ya zaka ce game da wannan? Sannan ga hadisin Bukhari da yace ma asfala al-ka'bayn min al-izar fa fi nar, duk abin da ya kasa da idan sawu na tufafi to wannan kuma ya shiga cikin wuta kenan. To wannan kuma sai zama al'adar Laraba kenan dangane da tufafi kenan. Dangane da gemu kuwa hadisai sun fi 40 akan gemu. Hadisi 40 manzon Allah na maganar ku tsayar da gemu, ku cika gemu, ku tsayar da gemu, ku cika gemu. Shikenan sai ka ce manzon Allah yana yada al'adar Larabawa kenan. Wannan tuhuma ce fa ga manzon Allah. Me an matsayin wanda ya tuhumci manzon Allah kuma? Ya kai fatawa haka da sauri haka wala Allah ba fatawar ta kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Imam Tabarani ya rawaito fil Mu'jam al-Awsat, yace waffirul liha wa khudhu min ash-shawarib, ku cika gemu amma gashin baki ku rage shi. Waffiru at-tawfir, cika abu, ku cika gemu amma gashin baki ku rage shi, ku gajarta shi. Wannan Imam Tabarani fil Awsat. Imam Ahmad ya rawaito hadisi cikin Musnad ɗinsa daga Abu Huraira, manzo Allah ce u'ful liha wa juzzu shawarib, ku cika gemu ku rage gashin baki, wa ghayyiru shibakum, idan furfura ta fito ku batar da ita ta hanyar sanya lalle. Wala tushabbihu bil Yahudi wan nasara, kada ku yi kamanceceniya da yahudu da nasara. Ma'ana ya halatta mutum ya bar furfura, ya halatta kuma in ya tashi batar da ita ya sanya lalle, amma kar ya sa bakin abu ya ɓoye furfura, bai halatta ba, wannan bid'a ne, haramun ne. Ko dai ka bar furfura ka yadda take, ko kuma ka yi mata lalle ka sa ƙunshi, wannan shine sunna, shine mustahabbi. Amma ka sa wani bakin abu ka ɓoye, wai so kuke wai ka ce wai kai yaro ne, to kuma ka riga ka tafi. Idan ka ɓoye furfura ma ganewa za a yi. Baka ji wani da ya ɓoye furfura yadda aka ce masa qalat araka khadafta Shayba qultu laha satartuhu anki ya sam'i wa ya basari faqahqahat thumma qalat fi ta'ajjubiha takathara al-ghish hatta sara fi sha'n. Tace na ga ka ɓoye furfura, me ya faru ne? Sai ce Allah sarki masoyata, na ɓoye miki shine, na ɓoye miki farin gashi dan ya daina zare miki ido. Sai ta fashe da dariya ta ce in algushu yayi algushu, har gashi ma sai an yi masa algushu. Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi, manzo Allah ce khaliful mushrikina uhfu shawarib wa awfirul liha. Bukhari da Muslim, wai na kawo shi a ƙarshe saboda muttafaqun alaihi baina shaykhaini. Ku saba wa mushrikai, ku cika gemu, ku rage gashin baki, haka manzo Allah ya faɗa. Sai wani ya zo ce muku al'adar Laraba ne, ku yadda? Duk waɗannan hadisan kuma sai kai su ina ga cikin Bukhari ga Muslim. Ba laifinsa bane ba, laifinsa guda ɗaya shine da bai sani ba, amma kuma da bai sani ba da sai ya ce bai sani ba, dan ba karantar da shi ba. Kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi, ko ba haka ba? Idan a gidanku ana karatun Qur'ani da hadisi sai ka fahimci abin da Qur'ani da hadisi suka ce. Idan a gidanku ba a karatun Qur'ani da hadisi, wallahi tallahi babu yanda za a ka fahimci Qur'ani, babu yanda za a ka karanci hadisi. Kowane surutu zaka iya a duniya, aya ce kawai ba za ka iya ja ba, hadisi ne kawai ba za ka iya kawowa daidai ba. Amma ka iya batanci, har ka zagi Muslim, har ka zagi Bukhari, har ka faɗa musu bakakken magana, ka faɗa wa iyalan gidan Annabi ko sahabban Annabi bakakken magana, amma da an ce ja aya, wala yakadu yubin, jawo hadisi manzon Allah, la yakadu yubin.
Kawo sahihin tarihi, la yakadu yubin, bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim tawilu kadhalika kazzaba allazina min qablihim fanzur kayfa kana aqibatu zalimin. Mutane sukan karyata abin da ba su da ilimi akai. Ya kamata da su ce ba mu sani ba. Me hukuncin gemu? Ce wallahi ban sani ba. Me hukuncin gajarta tufafi? Ce ban sani ba. Amma sai mutum ya ce al'adar Laraba ne, bayan gashin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan hadisi Muslim ya kawo, sai mutum ya zagi Sahih Muslim, sannan kuma ku ku karɓi bakuncin sa a garin ku. Mutum ya zagi Imam Muslim, sannan ku karɓe shi. Wa ko waɗanda suka ɗaukan wa kansu, duk inda Ja'far ya je, su kuma sai sun je garin sun zage shi ko sun yi masa raddi. Shikenan da suka zo nan garin, sai suka samu kasa mai dausayi a tashar BRTV, sai aka ba su dama suka yi zage-zage, duk suka yi abin da suka tafi. Amma da suka je Bauchi, yara ba su ba su daɗi ba. Sai suka je da suka yi dawar ilimi, sai yara suka tsaya aka tattauna, sai suka gudu. Ma'ana Ja'far din da yake tare da ku a Kano, kun kasa cewa komai a Kano sai a nan gurin. Shekara 5 da suka wuce suka yi program na haɗin gwiwa tsakanin kaza da kaza da shehi kaza da shehi kaza, program na haɗin gwiwa live, rediyon Kano suka sa live, aka yi awa 2 banda zagin Ahlus Sunna da zagin Ja'far. Idan an yi zagi 10, Ja'far na da bakwai ko takwas a ciki. Babu abin da ya karawa Ja'far sai koshin lafiya da ƙarfin gwiwa da To da suka zage ni, ni ban iya zagi ba, ni abin da na iya ayan Qur'ani. A shekarar 1975, 1975, lokacin Gowon, a lokacin an yi Udoji, an samu kuɗi, samari suna yayin Honda Benly. Mahaifina an kara musu albashi, yana Arabic teacher. Albashin da aka ba su ba lokacin bai ta kara karya ba, naira 60, amma sai kira ne ajiye na ɗaki, ya ce kaga kuɗi nan, duk abin da kake so a duniya zan sai maka, kawai abin da nake so ka haddace Qur'ani. Wannan kalmar ta mun tasiri. Daga lokacin na sa himma, da ina wasa, 75, 78 na kammala hadda. Na zo na yi satu na ɗaya, na yi satu na biyu, na yi satu na uku. Ya zo ya sai mun takardu, ya ce rubuta Qur'ani. Na fasa, na fara, ban Allah bai kaddara zan rubuta Qur'ani ba, ban rubuta ba, amma dai na satu na ɗaya da na biyu da na uku. Da haka sai ya kasance na biyo wannan tsarin na makarantar allo. Da haka alhamdulillah, alhamdulillah. To kaga kowa wannan gatan da mahaifanmu suka yi mun, shi yasa muke shi musu albarka har gobe. Amma duk wanda ya taso a gidan ilimi, babansa yana bada ilimi, yana karantar da ɗalibansa, shi kuma yana yawata akan titi, dan malam ne, dan malam ne. Ana nan bai aune ba, sai Allah ya karɓi rayuwar babansa, shi kuma bai karatu ba. Ga almajiran babansa su suka yi karatu, su kuma ka'idar su yadda suke tafiya, duk wanda ya mutu sai dai ya gadar da kansa, ko dan baya da ilimi shi zai zama shugaban ku. To sai aka ɗauko yara ƙanana, sai aka ba su rauni da manyan riguna, aka ce dole su gaji gidansu bayan ba su da karatu. To sai suka samu ƙalubale a daidai lokacin da kuma lokacin karatu ne. Idan za su yi magana ba za su iya magana ba, da haka sai sun hada da zagi, sai sun hada da habaici, sai sun hada da shirme. Cikin su ba mai iya jan aya daidai, ba mai iya jan hadisi daidai. Kalubalantar su na yi, su biyar ko shida a gida, in sun yi taron dangi, wannan ya haddace biyu, wannan ya haddace biyu, wallahi ba za su haddace izo 10 ba su duka. To da haka za a yi addini? Wai kuma suna son dole sai an bi su. Don me za a bi ku, jahilai? Kun ga dai mutanen BRTV ne ma sai kuma adalci ya rama, ba haka aka yi ba, ni ma rama nake, ko bai halatta ba? Bari in bari haka, bari in bari haka. Malam ja aya mu suka watula alaihim, watula alaihim.
أعوذ